Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sultana ta ce, "Gwaggo, ba za ki gane ba, amma abu ɗaya da ba zan ɗauka ba shine matar shi ta nemi raina min wayo. Wallahi ba zan yadda ba, kuma zan gaya mishi hakan ko bayan ya dawo." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ta nisa tare da cewa, "Jibi za mu koma gidan, ina so na yi magana da Daddy because sai an yi min oda ɗin kayan side ɗina." Gwaggo ta ce, "Ai ya ce ya gama gyara gidan shi, ba sai an kai komai ba." Sultana ta ce, "A'a Gwaggo, ba zan yadda ba, saboda wannan abun zai iya zama sillar da zai gaya min magana, ya ce shi ya yi komai, ba zan ɗauki duk wani wulaƙancin su ba. Idan kuma ya ƙi yarda na saka nawa kayan, sai dai ya faɗi nawa ya kashe a kayan gurin, Daddy ya biya shi." Gwaggo dariya ta yi tare da cewa, "Sultana kenan, to ki yi magana da Habib ɗin." Ta ce, "A'a, Daddy zan yi ma magana ya tambaye shi, don bana buƙatar sake saka lambar shi a wayata." Tana faɗi ta shiga neman kiran Daddy. Bayan sun gaisa ta yi mishi bayani, Daddy ya ce to zai kira Habib ɗin yanzu. Hakan aka yi, ya kira Habib. Habib ya so Daddy ya bar magana, amma Daddy ya ce sam, ya faɗi zai biya shi. Habib hakan nan ya faɗi, Daddy ya ce to zai ji alert yanzun nan. Cikin abin da bai fi 5 minutes ba, Daddy ya tura ma Habib kuɗin. Habib ya san duk aikin Sultana ne, amma sai ya share, saboda duk abin da za ta yi, ya san za ta iya. Sultana ta ji daɗin jin Daddy ya tura mishi, hakan ya sa ta gaya ma Gwaggo. Gwaggo ta ce, "Allah dai ya kawo muku ƙarshen wannan abu. Yanzu sai ki sa a kawo miki kayanki da ke gida." Sultana ta ce, "Gwaggo, ni fa ba wani zaman daɗi zai kai ni ba. Bana buƙatar wasu kaya da yawa." Gwaggo ta ce, "To kina nufin zaman 'yar aiki zaki yi?" Sultana ta ce, "Kai Gwaggo, zaman 'yar aiki kuma?" Gwaggo ta ce, "I mana, to kin ce baki buƙatar kaya da yawa. Kina nufin sutura ma mai tsada baki buƙatar ta? Sultana, ko ba dan Habib ba, kina da kishiya. Na sani zaki ga abubuwa da yawa. Ko baki san Habib, kin ce babu soyayya a tsakaninku. To amma ai zaki yi shiga wadda shi kanshi ba zai raina ki ba." Sultana ta ce, "Haka ne Gwaggo. To zan sa direba ya kawo min." Gwaggo ta ce, "Kuma ki cire damuwa a ranki, babu ruwanki da matar gidan, sai kin yi haƙuri." Sultana ta ce, "Gwaggo, ai muna tare." Gwaggo ta ce, "Eh, amma ai zan tafi, ba nan zan ta zama ba." Dariya Sultana ta yi tare da miƙewa ta ce, "Gwaggo, bari na fara shirin lunch, kin ga anjima zan je gidan Mina." Gwaggo ta ce, "Ba za ki yi gyaran jiki ba?" Ta faɗi tana murmushi. Sultana ta turo baki tare da cewa, "Gwaggo, wai me kike zato? Gyaran jiki kamar wadda za ta yi auren soyayya?" Gwaggo ta ce, "Au, ke ba na soyayya ba ne ko? Na manta." Sultana ta ce, "Gwaggo, don Allah ki daina wannan magana. Wallahi duk abin da kike zata ba haka ba ne." Gwaggo ta yi murmushi tare da cewa, "Shikenan ai." Sultana gurin 1 ta gama girkin. Shiryawa ta yi cikin riga da skirt na lace. Fitowa ta yi, Gwaggo suna ta cin abinci ta ce, "Gwaggo, zan tafi. Allah ya sa kar twins su yi kuka." Gwaggo ta ce, "Amin. Za ki jima ne?" Ta ce, "A'a, wurin 4." Gwaggo ta ce, "To a dawo lafiya." Sultana ta ce, "Allah ya sa." Fita Sultana ta yi kai tsaye gidan Mina ta wuce, kasancewa suna hidimar bikin Aisha. Sultana bata gaya Mina cewa jibi za ta koma gidan Habib ba. Wurin 4 ta nufi hostel wurin Aimana. Sanda ta je, Aimana tana lectures, dole ta haƙura ta dawo. Sanda ta shigo, twins na kuka. Gwaggo ta ce, "Kin daɗe fa, kuma kin san kin bar yara a gida." Sultana ta ce, "Afuwan Gwaggo, wallahi na biya gurin Aimana ne." Gwaggo ta ce, "Me kika je yi? Kin san dai Aimana ba za ta saurare ki ba." Sultana ta ce, "Gwaggo, zan je na bata haƙuri, ta zo mu koma tare." Gwaggo ta ce, "Sultana, kina ganin zaman ki tare da Aimana gidan Habib zai yiwu? Mijinki fa take so." Sultana ta ce, "Gwaggo, wallahi ni zan iya bar mata Habib, saboda ni babu soyayya tsakaninmu. Wallahi bana son Habib ko kaɗan, zaman dole zan yi da shi." Gwaggo ta ce, "To yanzu kina nufin zaki ɗauko ta ta je ta yi soyayya da mijinki, ke kuma kina zaman 'ya'yanki?"
Sultana shiru ta yi, Goggo ta ce, "Bari ki ji, ko ba ki san Habib, ba za ki juri ganin yana tarayya da ƙanwarki ba. Ki fa dawo cikin hayyacinki, Sultana." Sultana miƙewa ta yi tare da cewa, "Gogo, Farida sai dai na sa a zo a kai ta Kaduna gurin mami." Gogo ta ce, "To sai ki faɗi a zo gobe don a taho miki da kayan sawa." Sultana murmushi kawai ta yi saboda ta san Gogo ba za ta gane abin da take ji ba. Sama ta hau ta shiga toilet, wanka ta yi daidai ana kiran sallan magrib. Kayan bacci ta saka, ta ɗauki waya tana kiran namba Aimana. Kin picking ta yi sai da Sultana ta yi mata kira 10 amma ta ƙi picking. Sultana washe gari tana shirye-shiryenta, Farida aka fita da ita ke aka tafi da ita Kaduna. Aka taho ma Sultana da kayanta. Yau ya kama ranar da Sultana za ta koma gidan Habib. Yayi zai ta kira ta tana gaya mata wurin 4 za ta zo ɗaukar ta. Sultana jikinta duk yayi sanyi, tana sanye da atamfa yellow. Yayi zai ta iso bakin gate. Sultana ta yi ma waya tare da cewa, "Gani a gate." Sultana ta ce, "Yayi zai, bar na sa a saka min kaya a mota na. Sai na biyo ki a baya." Yayi zai ta ce, "To." Mai gadi ya saka komai a mota. Wasu aka saka a motar Yayi zai, saboda ta Sultana ba za ta ɗauka duka ba. Sai da suka gama ɗaukar komai, Sultana ta rufe gidan da key ta fito. Mota ta ke bin Yayi zai a baya. Ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Habib. Gogo ta ce, "Wannan gida kamar ba a duniya ba." Sultana shiru ta don bata san meye amfanin ginin gida irin wannan ba. Mai gadi ya buɗe musu. Ciki ya fi waje abin kallo. Gida gari guda. Tafiya suke har suka zo parking space. Mota 10 ce a gurin kuma dukkansu sabbi. Sultana ta kalli Gogo tare da cewa, "Kin ga abin da yake sa Habib gadara? Giyar dukiya ce ke ɗibar shi." Fitowa suka yi, Yayi zai ta ce, masu gadi su zo su fita da kayan su kai ciki. Nan suka yi ta shiga da su. Sultana kallon girman gidan ta yi, suka ci gaba da tafiya. Babban falo suka shiga. Tam yake da kaya masu tsadar gaske. Ko ina kayan ado ne. Yayi zai ta ce, "Sultana, ga side ɗinki." Ta kalli masu aiki ta ce, "Ku hau da su sama." Yayi zai ta ce, "Sultana, bari na wuce, na bar yara a gida. Ga key ɗin side ɗinki." Amsa dai suka yi sallama ta wuce. Sultana ta hau sama, bedroom kamar ba a Najeriya kake ba. An kashe kuɗi sosai. Fitowa ta ta shiga bedrooms ɗin. Kallon Gogo ta yi tare da cewa, "Gogo, ki shiga ɗaya daga ciki." Goggo ta ɗauki na can ƙarshe, shi ma ya sha kuɗi. Don Goggo kallon ɗakin kawai take yi. Kwantar da twins ta yi a kan gado. Sultana kuwa saukowa ta yi ta shiga kicin. Kayan abinci babu kalar wanda babu. Drinks ya kai katon 100 kala-kala. Yogurt ma gashi nan. Fresh milk ma. Buɗe fridge ta yi, ta miƙe da kaza, kifi da kayan miya. Fitowa ta yi ta koma sama. Kwanciya ta yi tare da rufe idanu. Tunanin zamanta da Habib kawai take yi. Tana kwance ta ji kiran sallan magrib. Kasancewar ba ta sallah har yanzu yasa bata tashi ba har aka sallame. Sai da ta jima ta miƙe ta shiga toilet. Wanka ta yi ta fito ta shirya cikin kayan bacci. Gyara kayanta ta yi, ta jera komai. Tana shirin fitowa sai ga Gogo. Ta ce, "Yanzu nake shirin zuwa gurinki." Gogo ta ce, "Yasmin ce ta tashi, ga take bata nono." Sultana ta sa hannu ta amshe ta. Zama ta yi kan resist chair da ke ɗakin. Sai da ta ƙoshi sannan ta miƙe ɗauke da ita ta saka ta akan gado ta fita. Kicin ta shiga ta ɗauko drinks ta fito. Gogo ta kai ma nata sannan ta ɗauki Aman suka fita. Kwanciya dai saboda bacci da take ji. Washe gari gurin ƙarfe 10 ta ji kiran Aisha. Picking ta Aisha ke ce mata za ta zo ɗaukar ta su je hidimar biki. Sultan ta ce to, suna gama waya ta tura ma Aisha address ɗin gidan. Ta miƙe ta shiga toilet. Wanka ta yi ta fito, har lokacin bacci twins ke yi. Ta shirya ta sauko ƙasa. Kicin ta shiga ta yi musu breakfast, doya da miyar liver ta yi. Ƙamshi kawai ke tashi. Zama ta yi a dining ta ci, sama ta hau. Gogo na kwance kamar bacci take yi. Sultan ta ce, "Gogo, kina bacci ne?" Gogo ta ce, "I, amma yanzu zan tashi." Sultan ta ajiye mata abinci a kan side bed tare da cewa, "Ni zan fita ne, ga abinci nan Gogo, twins suna bedroom." Ta ce to. Fita ta yi ta ji kiran wayarta. Bedroom ta shiga ta yi picking. Aisha ta ji tana cewa, "Sultana, ga ni a gate, masu gadi sun hana ni shigowa." Sultana ta ce, "To, bari ina zuwa." Fitowa ta yi ta haɗu da mai kula da gadin ɗin gidan. Sultana ta ce, "Yauwa, please, na yi baƙuwa tana gate, ka ce masu gadi su barta ta shigo." Ya ce to, da gudu ya nufi wurin. Dawowa Sultana ta yi falo. Sai da aka kusan minti 7 sannan ta ji knocking. Miƙewa ta yi ta buɗe. Aisha da murmushi ta ce, "Amarya Habib." Sultana ta taɓe baki tare da cewa, "Kin faɗa dai kawai." Shigowa ta yi suka zauna a falon. Aisha ta kalli falon tare da cewa, "Sultana, Habib yana kashe kuɗi." Sultana ta ce, "Shi yasa yake jin shi wani ne." Aisha ta ce, "Ina Asra?" Sultana ta ce, "Tana Paris, Aisha ta yi murmushi tare da cewa, "To Allah ya haɗa kanku." Sultana ta miƙe tare da cewa, "Bari na ɗauko key ɗin motar." Ciki ta shiga ta ɗauko mayafi da key ta fito. Parking space suka nufa. Aisha ta ce, "Sultana, parking space kamar gurin sai da mota?" Sultana ta ce, "To ke kam kuɗi sun mishi yawa." Dariya Aisha ta yi suka shiga, Sultana ta ja suka fita. Ba su dawo sai wajen ƙarfe 2, sannan suka shigo ɗauke da ledoji a hannunsu. Gogo na falo ita da twins, kallon su ta yi tare da cewa, "Sai yanzu?" Da ƙyar suka sha madara. Sultana ta zauna tare da cewa, "Masha Allah." Aisha ta ce, "Gogo, ke kaɗai baki jin tsoro?" Gogo ta yi dariya tare da cewa, "Wannan gida ai dole mutum ya ji tsoro, girman ya yi yawa." Sultana ta fito da abincin da suka siyo. Tuwo suka siya ma Goggo, su kuma rice. Goggo ta ce, "Yauwa, zai fi da kuka zo da abinci, don yanzu rana ta yi ki dafa abinci." Nan suka zauna suka ci, suka sha fira. Aisha bata tafi ba sai wurin Magrib. Sultana saboda gajiya da wuri ta kwanta. Washe gari ta ɓangaren Asra kuma gobe take dawowa daga Paris. Yaya zai ce kawai ta sani sai 'yan gidan su Habib. Sultana na ta hidimarta saboda satin bikin Aisha ne. Don saura kwana 3 su fara event. Yau ɗin ma ta fita, sai dai bata jima ba. Ɗinkunan biki wanda za ta yi using ta amsu sun yi masifar kyau. Wurin 4 ta ga masu aiki sun shigo side ɗin Asra, sun shiga gyara shi ta ko'ina saboda ƙura. Ganin haka yasa take zaton tabbas Asra za ta dawo cikin kwanakin nan. Har kicin ɗin Asra suka shiga, duk aka gyara komai. Wurin Magrib suka fita. Habib kuwa suna ta magana da Asra don shi yasa aka yi mata gyaran side ɗinta. Sai dai bai faɗi mata dawowar Sultana ba. Sultana tana zaune a bedroom ɗin Goggo suna fira take cewa, "Goggo, matar gidan nan ina jin gobe ko jibi za ta dawo saboda na ga an yi gyaran a side ɗinta yau." Goggo ta ce, "To fa Sultana, sai kin yi haƙuri. Ina fatan ta san kina gidan." Sultana ta ce, "Wallahi ban sani ba." Goggo ta ce, "Kuma shi Habib bai kira ki ba?" Sultana ta ce, "Ba ni da ma number shi." Goggo ta mai da kallonta ga twins ta ce, "Yaran nan fa baccinsu ya yi nisa, ku je ku kwanta." Sultana ta saka su cikin abin turawa su suka fita. Tana zuwa kwantar da su ta yi akan gado, ta yi wanka ta saka kayan bacci. Window ɗin waje ta leƙa, ba kowa sai masu gadi da ke kaiwa da komowa. Rufewa ta yi ta kashe light room ɗin ɗakin ta kwanta. Washe gari wurin ƙarfe 12 Yaya zai ta bayar da abinci kula-kula aka kawo. Sultana kiran da ta yi nan Yaya zai ta ce Asra za ta dawo, so Habib ya ce ta kawo mata abinci. Sultana ko da ta ji haka ta sa aka ajiye abincin a babban dining ɗin gidan. Ta yi zamanta a sama. Wurin ƙarfe 3 Gwaggo ta ji shigowar mota gidan. Ta window ta leƙa ta ga matashiyar yarinya ce wadda bata fi age ɗin Sultana ba. Hakan yasa ta gane ko wace ce. Ganin ta riƙe da baby a hannu, Gwaggo komawa ta yi ta zauna. Sultana kuwa bacci kawai take yi. Asra tun a parking space ta ga mota, sai dai bata ba kanta cewa Sultana bace. Kai tsaye ciki ta shigo, komai tsaf a gyare. Side ɗinta ta shiga, Iman na ta wasa, kasancewar ta ɗan yi wayo. Kayanta ta sa aka shigo mata da su har bedroom. Toilet ta shiga ta yi wanka ta saka ƙananan kaya, jeans and t-shirt. Ta yi kyau sosai don masu tsada ne ta saka. Ƙasa ta sauko ta duba abinci da ta gani a dining. Iya cin da ta zuba ta zauna a dining ɗin tana ci. Sultana kuwa kiran sallah ya sa ta tashi, ruwa ta ji tana so ta sha, hakan ya sa ta fito. Asra na cin abinci, Sultana ta fara saukowa daga bene. Sautin tafiya ya sa Asra juyowa, hakan ya yi daidai da saukowar Sultana ƙasa. Asra wani wawan kallo take yi ma Sultana. Sultana ɗauke kai tai tana shirin komawa sama. Asra ce ta yi saurin cewa, "Ina za ki je?" Sultana ta dakata da tafiyar tare da juyowa tana kallonta. Asra miƙewa ta yi tare da cewa, "Dama za ki iya dawowa? Kina zaton kina da sauran amfani a gidan nan?" Sultana ta watsa mata wani kallo tare da cewa, "Tambaya ta kike yi? Wannan ai Habib kaɗai ne zai iya baki amsar." Asra ta yi dariya tare da cewa, "To sannu da zuwa, ina miki maraba. Sai dai ki sani, wannan gida nawa ne ni da mijina. Kar ki yi kuskuren mai da shi wurin hutawarki." Tana faɗin haka ta wuce. Sultana binta ta yi da idanu har ta shige. Ita ma wucewa ta yi ko da ta shiga bedroom, toilet ta faɗa. Wanka ta yi ta fito ta shirya cikin riga da skirt. Maganar Asra ke mata yawo a kunne. Daurewa ta yi ta danne zuciyarta don ba ta so rigima ta shiga tsakaninsu. Asra kuwa ko da ta shiga ciki, namba Habib ta shiga kira amma sam ta ƙi shiga. Sultana saboda yadda take jin ta yasa ta shige bedroom ɗin Gogo. Tana zaune akan abin sallah. Sultana ta ce, "Gogo, zan je gurin Aisha." Gogo ta ce, "To, twins fa?" Sultana ta ce, "Bari na je da su." Gogo ta ga damuwa a fuskarta sai dai bata yi mata magana ba.
Haka Sultana ta fita tare da twins. Asra kuwa falo ta sake fitowa ta zauna a kujera tare da kunna TV. Har aka kira sallah sannan ta miƙe ta shiga ciki. Sallah ta ta dawo falon. Sultana kuwa har time ɗin tana tare da Aisha. Sai gurin 9 Sultana ta shigo. Asra kallon ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Sannu da zuwa." Sultana ita ma murmushi ta yi tare da cewa, "Yau sannu dai." Tafiya ta ci gaba da yi. Asra binta ta yi da idanu tana murmushi har ta shige. Sultana kuwa sai da ta shiga ɗaki ta yi wanka ta shirya twins sannan ta shiga side ɗin Gwaggo. Tana kwance ta ce, "Gwaggo, sannu dai." Gwaggo ta ce, "Kin dawo?" Sultana ta ce, "I." Gwaggo ta ce, "Eh Gwaggo, kin fara bacci ne?" Gwaggo ta ce, "Ina bacci, yunwa nake ji wallahi." Sultana ta ce, "To bari na yi miki ko tea ki sha." Gwaggo ta ce, "To." Sultana fitowa ta yi ta nufi kicin, ruwan zafi ta dafa ta sa a flask. Fitowa ta yi za ta wuce. Asra ta ji tana cewa, "Amma da zan baki shawara da kin bar gidan nan." Sultana ta ce, Ke ana ki zaton ni zan dawo da kaina gidan nan? To idan baki sani ba, to idan baki san tarihin ba, ki je ki bincika. Ko kuma ban sani ba ko mijin naki yana ɓoye miki wasu abubuwan." Asra ta haɗe fuska tare da cewa, "Ke ma kin sani, wallahi na wuce Habib ya ɓoye min wani abu." Sultana ta ce, To dan me kike ƙoƙarin tada hankalinki? Bari ma ki ji, mijinki baya gabana, ki yi abin da ya dame ki, don Sultana ba abin da ya kawo ta ba kenan." Wucewa ta yi, Asra kuwa ranta ya ɓaci. Kwarin Sultana ta kai ma Gwaggo tea ɗin, tafiya ta yi ta kwanta. Washe gari Sultana bata tashi da wuri ba, sai around 11. Wanka ta ta shirya cikin black lace, ta yi kyau sosai. Kallon twins sai ta ga bacci kawai suke yi. Ta fito, Gwaggo ta je ta gaida sannan ta fito falo. Ba kowa sai muryar Iman da ta ji tana ta wasa. Kicin ta shiga ta fara haɗa breakfast. Bata fi one hour ba ta gama. Set ɗinta ta shiga da shi. A falonta na sama ta jere komai a dining ɗin falon. Hakan ya daidai da fitowar Gwaggo. Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "Yau gashi nan na gama, Gwaggo." Falo suka shiga, Sultana ta kunna musu TV. Suna breakfast suna kallo. Fira kawai suke yi har wajen 1. Gwaggo ta ce, "Bari na yi sallah." Sultana ta ce, "Bari na tada twins na shirya su. Zan shiga school anjima, dole zan barki tare da twins." Gwaggo ta ce, "To shikenan, sai kin dawo ɗin." Sultana haka ta gama shirya twins. Wurin 3 Sultana ta shiga school. Suna da lectures ita da Mina suka je. Suna da lectures ita da Mina suka je. Aisha bata samu zuwa ba saboda hidima. Wurin 6 suka fito daga lectures. Sultana tana tsaye wurin mota tana ƙoƙarin shiga, hakan yayi daidai da tsayawar motar Dikko. Haɗa ido suka yi, ya sakar mata wani murmushi. Da sauri ta shiga mota, a guje ta ja motar. Dariya ta bashi saboda tsoro da ya gani a fuskarta. Haka ta isa gida daidai ana kiran sallar Magrib. Fitowa ta yi ta shiga ciki, ba kowa a falo. Sama ta hau ta ji sautin kukan twins. Da sauri ta shiga. Yasmin jikinta ya yi jawur saboda kuka. Gogo kuwa faɗa kawai take yi saboda daɗewar da ta yi. Nono ta bata amma ta ƙi amsa, sai aikin kuka take yi. Sultana ta rasa yadda za ta yi da Yasmin, haka ta barta wurin Goggo ta wuce bedroom ɗinta. Wanka ta yi ta saka kaya sannan ta dawo falo ta zauna. Goggo ta shigo ɗauke da su, ta yi shiru, Sultana ta saka hannu ta amshe ta, sai lokacin ta sha. Basu wani daɗe a falo ba, ta je ta kwanta. Asra kuwa tana zaune a bedroom tana kallon kiran Habib ya shigo wayarta. Fuskar ta a haɗe ta yi picking. Habib ko da ya ji voice ɗinta ya san dalilin haka. Asra ce ta ce, "Baby, daman matarka ta dawo baka gaya mun ba, sai dai kawai na ganta." Habib ya ce, "Baby, baby, I'm sorry, bana son na gaya miki. Kina murna zaki dawo, na san magana ba za ta yi miki daɗi ba." Asra ta taɓe baki tare da cewa, "To ya kake?" Ya yi murmushi tare da cewa, "Gobe zan dawo ta Lagos." Amma wani farin ciki ya bayyana fuskarta. Ta ce, "Wow, dan Allah, da gaske?" Ya yi dariya tare da cewa, "Baby, kina so na ƙara yawan hutu?" Ta ce, "No, wallahi ina so ka dawo because gidan ba daɗi, shiru, so boring." Ya ce, "Alright, insha Allah gobe kamar yanzu ina Abuja."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.